Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda suka kama hanya don gudun kada dare ya musu a hanya. Abin da na bashi da ƙyar ya karɓa, amma na nuna mishi ban ji daɗin rashin ansar abun ba. Dole suka karɓa shi da direba. Maman Hanifa ita ma na bata nata rabon da kuma wasu kayan jikina kala biyu, tana ta zabga godiya. Tun da ya dawo sai yake ganin gidan tamkar ba kowa a cikin shi. Yadda na tafi na bar shi da safe, shi ma ya fita zuwa ofis, haka ya dawo ya same shi. Ya ɗan daɗe tsaye a tsakar falo yana kallon ƙofar shiga ɗakina. Kamar ya nufi can, sai kuma ya juya zuwa hawa saman fat ɗin shi. Har ya gama abin da yake yi ya fito, ba motsin Sadiya a falon. Alama ya nuna min cewa ba za ta girka musu komai ba kenan yau. A fusace ya nufi ɗakinta, tana tsaye tana ƙoƙarin gyara gadonta da ya cukwikwiye. Ba ta iya ce masa sannu da zuwa ba, sai kawai ƙoƙarin ci gaba da abin da take yi. Haushi ne ya kama Yaya Abubakar, mace kamar tunkiya, ba ta san ya kamata da bai kamata ba. Gefen miro ta inda ya ɗan saba tsayawa idan zai mata magana, don ya jingina jikin shi. Sadiya ta ɗago ido ta kalle shi don jin yadda ya ambaci sunanta. Ita a zatonta ya zo ne neman wani abu a gurinta, don ya ga yau ita kaɗai ce a gida. Tambayar da ya mata ne ya sa da saurin ɗago kai ta ɗan dube shi. Sadiya, me kike nufi da rashin dafa mana abinci da ba ki da niyyar yi? Abinci zan dafa kuma ka ce bai yi kyau ba? Idan na ce bai yi kyau ba, ba sai ki gyara ba, ki koya ko za ki yi mai kyau? Gaskiya kada ka ce za ka kawo min wannan tun wuri, ba zan iya ba ni. Ai ko dole ki iya, don ba mai zama yana dafawa kina ci. Bari ki ji, in har kin samu Minatu yarinya ce ko kuma tana yi maki a matsayinta na 'yar uwarmu, wace za ta zo gidan nan yanzu, wacce za ta zo gidan nan yanzu na san ba za ta ɗaukar miki wannan aƙidar ba. Idan ka ce kar ta bani ko? Da mamaki ya kalle ta ce, wai ko Sadiya kina da hankali kuwa? Ki tashi ki fita ki girka mana abin da za mu ci na dare. Kuma bari in faɗa miki, daga yau ba zan ƙara siyo miki take away ba a gidan nan. Sai dai mu zauna a haka idan ba za ki yi ba. Ganin fuskar shi ba wasa ya sa ta biyo bayan shi don zuwa ta dafa musu abincin. Indomie ce ta dafa musu, sai dai ya ji yaji da yawa don ba zai ci ba sam. Dole drinks ya ɗan ƙara korawa sama ya samu guri ya kwanta. Zuciyar shi cunkushe da baƙin ciki don ya rasa me ke mishi daɗi a ranshi. Shawara yake ta yi akan yadda zai ɓullo ma wannan al'amarin na Sadiya. A ce mace kamar Sadiya ba ta san yadda za ta tafiyar da gidanta ba, amma wai har yarinya kamar Minatu ta san yadda za ta tafiyar da rayuwar shi a cikin jin daɗi ba tare da wani matsuwa ba. Da safe ma ruwan tea kawai da burodi ta tanadar mishi. Irin abincin da nake mana na karyawa ne ya faɗo mishi a rai. Gefen da take zaune tana loda bread a cikinta ya kalla yana cewa. Harara ya fara sakar mata sannan ya ce, wai ke ko Irish baki iya soyawa ba kenan? Sadiya, ki yi wa kanki faɗa fa. Wani juyar da kai ta gefe guda kamar wacce aka yi wani zance na daban. Tsaki ya ja tare da miƙewa tsaye, idon shi duk sun kaɗa, yana cewa, kada ki ga kamar kin min ne. Ya ce, sam kanki kika yi wa. Dole ke ce za ki sha wuya nan gaba. Daga haka ya sa kai ya bar gidan zuwa ofis abin shi. Falon ya yi shiru duk da yake dai sanyin safiya ne. Uncle ɗina ne a zaune tare da matan shi dukansu biyun. Kayan da na zo da su ne zube a gefen guda a falon. Uncle ya ƙara min sannu da zuwa ya kuma tambaye ni akan kayan da na zo da shi. Kamar yadda Yaya Abubakar ya min bayani haka na faɗa wa uncle ɗina. Shiru ya yi zuwa wani ɗan lokaci can ya ce cikin wata murya mai sanyi, gaskiya ban ji daɗin abin da Abubakar ya min ba. A da da kike gidana shi ke bani abin da zan ciyar da ke ne? Anty Amarya ce ta tare zancen ta ce, haba dai dear, ba haka yake nufi ba. Idan har ka lura shi a ganin shi ai yanzu yana da haƙƙi a kan Minatu. Kuma na san yana ganin hakan zai yi ya fitar da nauyin da take kan shi. Momi ma ta ce, ni ma dai abin da nake gani nan ai. Uncle ya ɗan furzar da iska mai sanyi daga bakin shi yana cewa, yanzu abin da za a yi, wannan shinkafar duk biyun zan tura wa mahaifanki su yi amfani da shi. Mai kuma sai ku ɗiba ku ba da sauran a kai ma su Saratu.
Zan yi magana uncle ya ce yadda ya ce haka za a yi da kayan dole. Na ƙyale ina kallo aka haɗa komai ya fita da su zuwa tasha don ya tura wa iyayena. Sauran tsarabar da na siyo musu na raba na ba wa kowa nashi. A take gida ya ruɗe da murna don kowa na siyo mai tsaraba mai mahimmanci. Sai da muka zo komawa ɗaki ne na ƙara fitarwa da Anty Amarya da yaranta wasu tsarabar da na siyo musu na daban. Tsaye Anty Amarya take amma sai ta janyo ɗan stool ɗin mirror a ɗakin ta zauna. Tana yi min wani irin duba na son jin bayani daga bakina. Kunya ne ya kama ni amma sai na daure nake faɗa mata irin alherin da Yaya Abubakar ya yi min a lokacin zamana da shi. Mun gode ma Allah, Anty Amarya ta ce tare da ɗaga hannu ta sama tana shafawa a jikinta. Minatu ta kira sunana a hankali. Na san cewa abu mai mahimmanci za ta faɗa, don haka na amsa mata da murya ƙasa-ƙasa. Ta ce da farko na tsorata ainun da aurenki da mutumin nan. Ga irin yadda na yi ta jin labarin shi da kuma uwar shi. Ga ma kuma da na gan shi a fili sai na ƙara tsinkewa da al'amarinsa. Amma kin ga abin da Allah ya yi, sai ga shi duk zatonmu ba haka ba ne ashe. Don haka yanzu abin da nake so da ke shi ne ki ƙara zage damtse gurin damƙar mijinki. Yanda ba wata macen da za ta shige maki gaba da komai. Kin san dai yadda maƙiya suke wa aurenku yawa. Don haka ƙara daurewa za ki yi ki ba wa maraɗa kunya. Na amsa da cewa insha Allahu anty zan yi duk yadda kika ce ɗin. Nan muka ɗan ci gaba da hira na zaman Abuja tare da yadda na haɗu da Fatu da uwar mijinta. Sai Monday na fara fita school, sai dai ban manta da maganar da Yaya Abubakar ya min ba. A kan in kula da rayuwata, ba komai yake nufi da hakan ba sai in tsare mutuncin kaina. Wanda dama ni Allah ya rufa min asiri ban da wani irin rayuwa. Dan ni ko ƙawa ban yarda da yi ba a makaranta. Abin da ya kai ni shi ne na sa a gabana, don haka yanzun ma ba wasa. Don wani ƙaton hijab baƙi na zumbuɗa a jikina, wanda ya rufe min ko'ina nawa. Saƙon uncle ɗina ya sami isa gurin iyayena wanda mutane na ta mamaki daga ina wannan kayan ya fito haka. Sai gulma ake yi a kowane sashi na gidanmu, inda abin ya ɗan yi sauƙi don gidan Baba Shu'aibu da ya raka yayana Ibrahim gurin ɗauko kayan a tashar mota. Shi ke faɗa musu cewa daga gurin ƙanin Mama Saratu saƙon ya fito. Hakan ya sa zancen ya ɗan lafa. Bayan dawowar babana gida ya samu saƙon kayan da uncle ya turo mai da su. Kwano biyar-biyar aka ɗiba wa kowane sashi tare da zuba musu manja a wani kwano. Sai shigowa suke yi zuwa godiya mazansu da matansu. Wasu kuma na cewa ta inda ake zaton abin ya fito sai ga shi bai fito ta gurin ba. Zaune matan gidan suke suna zancen abin duniya da ke gudana musamman a gidansu. Matar Baba Sha'ibu ce ta fara cewa ita waccan mai baƙin cikin tana nan ɗan nata na can wata duniya yana yin yayyafin arzikin shi. Sai matar Baba Musa take cewa ai ko baƙin cikinta ita zai ci. Dan dai a yadda malam ke faɗi yanzu wani irin daula ne na arziki ya taso mata. Amma nan ga shi ta tare ko'ina, kada wani ya je ya lakato. Matar Baba Hamza ta ce ai ko za ta sha mamaki nan gaba. Don muddin yarinyar nan ta ƙara nan gaba ba za ta iya tare ta ba. Ai dai za mu gani inda rayuwarmu za mu sha kallo a gidan nan. Ba ki ga yadda Saratu ta canza cikin kwanakin nan ba, sai wani sheƙi take yi kamar mai sabon ciki? Wacce ta fara magana ta ce to ita kanta Mama Ladin ai a wahalce take. A ce wai ɗanka na da hali irin na Mama Ladi amma ɗaki ko gurin zama babu, balle shimfiɗar ƙwarai. To wai ku kuna mamaki ne? Ba kwa gani gidan ga kowace mace ɗan uwanta na zuwa amma banda dangin Mama Ladi duk ta bi ta kakkaɓe su ba mai zuwa gurinta saboda mugun hali. Yanzu ai Hajjo ce dangin nata, in ji matar Baba Musa. Dangin sharri ba, tunda mugun abinsu iri guda ne, ai shi ya sa nasu ya zo ɗaya. A kwance yake saman gadon ɗakin shi, sanyin AC kawai ke tashi a ɗakin, sai faman juyi yake yi. Daga inda yake kwance ne yake kallon yadda ɗakin ya hargitse babu gyara tun bayan tafiyar Minatu. Tun bayan tafiyar Minatu wacce ke gyara mishi a kullum idan tana da girki. Gyara kwanciya ya ƙara yi rigingine, sanyi na ratsa mai jikin shi. Kewar matar shi ne kawai ke damun shi don sai yanzu ne ya san cewa sun shaƙu da yarinyar fiye da tsammanin shi. Gyara kwanciyar shi ya don ci gaba da tunanin shi, idon shi ya lumshe saboda tuno abubuwa da dama a kanta. Tarbiyya, tsafta, girki, iya soyayya. Cikin dabara take tafiyar da komai.
Wayar shi da ke gefen shi ya lalubo tare da neman lambar wayarta. Kira yake wayar kamar za ta katse sai ya ji na ɗauka a cikin siririyar muryar nan tawa. Wani irin sanyi Yaya Abubakar ya ji ya ratsa zuciyar shi saboda jin muryana da ya yi kawai. Jin muryar kawai ya jefa shi a cikin wani irin nishaɗi a lokaci guda. A hankali na ce, "Ina wuni yaya?" Lumshe idon shi ya cikin wani irin yanayi na jin daɗi. "Ya gajiyar aiki yaya?" Da ƙyar ya iya tattaro nutsuwar shi guri guda ya amsa min da cewa, "To da sauƙi dai." A cikin damuwa na ce da sauri, "Lafiya kuwa yaya?" Sai da ya ɗan nisa ya ce, "Ina fa lafiya ƙanwar yaya, kin wuce kin bar yaya a cikin tunani da kewarki." Kunya maganar tashi ta bata har ta ɗan saki murmushin jin daɗi ta yanda zai iya ji na a inda yake. Hakan ya sa Yaya Abubakar lumshe idon shi a hankali saboda wani irin abu da ke fusgar shi. Jiki da jini. Yau Allah da ikon shi an wayi gari Mama Ladi ba lafiya. Tun safe Mama Ladi ta kasa ko da fitowa ƙofar ɗakinta. Ganin yadda jikin ya matsa mata, Mama Sa'a wacce Mama Ladi ke ji tamkar ta shaƙe ta kowa ya huta. Ita ce ta ji shiru Mama Ladi ba ta leƙo ba kuma ba ta motsi. Kuma ba ta ji motsinta ba a sashinta, don haka ta daure ta zagayo zuwa sashin Mama Ladi ɗin. Kwance ta same ta a cikin wani irin yanayi mai ban tausayi. Ta yi amai duk jikinta ya ɓaci ko'ina da amai. Ga wari ɗakin kamar me. Da sauri ta ƙarasa gurin Mama Ladin wacce ke kwance cikin mawuyacin hali. Ganin dai abin ba na wasa ba ne ya sa ta komawa da sauri zuwa kiran mai gidansu wanda ke waje gurin mahaifin shi suna karatu. Ɗan aike na faɗa mishi bai ɓata lokaci ba ya garzayo zuwa cikin gida. Da shi da Mama Sa'a ne suka gyara mata jikinta suka canza mata sutura. Da sauri Mama Sa'adatu ta tado yaro ya je gidajen da yaranta suke aure. Ya faɗa musu halin da mahaifiyarsu ke ciki yau. Ba ɓata lokaci sai ga su gaba ɗayansu sun cika gida. Hankalin kowa a tashe yake ganin irin yadda jikin ya matsa wa Mama Ladi. Samira ce ta ɗauki waya ta buga wa yayansa Abubakar. Nan take shaida mishi irin halin da mahaifiyarsu ke ciki tun safe. Waya ya kira abokin shi Aliyu da ke cikin birnin Kebbi da ya zo ya kai ta asibiti. Gado aka ba wa Mama Ladi don ciwon ya yi mata tsanani sosai. Mama Saratu ita ce ta farko a aika masu da abinci asibitin. Inda sauran mutanen gidan ba wanda ya kai mata komai. Don sun ce ko ciwo suke yi sai mama ta ga dama take zuwa gaida kai. Balle ma idan yaronka ne bai da lafiya. Wannan dalilin suka riƙe yau su ma suka ce sai sun rama. Baba Sama'ila shi ne ya zo da motar shi ya ce duk wacce za ta gaida ita ta zo ta shiga su tafi. Wannan damar ya sa matan gidan namu zuwa shiga mota don su je su yi gulma. A kai a kai Yaya Abubakar ke bugo waya ranar don ya ji ƙarfin jikin mahaifiyar tasu. An dai tabbatar mai da cewa a yanzun ta ɗan samu sauƙi sai dai tana jin jiki har yanzu. Wannan zancen ne ya sa Yaya Abubakar shiryawa zuwa Kebbi don ganin halin da mahaifiyar shi take ciki. Bai tsaya wani shiri ba washegari ya kama hanya saboda ya zo ya gane wa idon shi halin da mama take ciki. Idan ya kama a tafi da ita Abuja ne gurinsu sai ya wuce da ita. Fitowata daga lectures kenan gurin da nake zama kusa da masallacin makaranta. Na zauna ina jiran lokacin sallar azahar ya yi. Wayata da ke a cikin jakata ke ringing alamar kira ya shigo min. Ganin mai kiran nawa a cikin wannan lokacin ne ya bani mamaki. Lambar Yaya Abubakar ne. Kiran ya yi matuƙar bani mamaki sosai don baya kira na da rana sai da daddare lokacin da ya san cewa ina free. Bayan na ɗauka mun gaisa yake shaida min cewa yana hanya ya kusa shigowa Sokoto. Zai tafi birnin Kebbi. A hankali nake tambayar shi ko lafiya zai yi tafiya haka? Shi ne yake tambaya ta a cikin mamaki. Ba ni da labarin mama tana asibiti kwana 2 kenan. Cikin wani irin murya nake cewa subhanallahi, ban da labari gaskiya, ban san da zancen ciwon mama ba haka gaskiya. A take duk na damu, o ni Allah, maman me ya same ta haka? Allah ka dube mu da idon rahama. Ya Allah, sosai ya ji daɗin jin yadda na nuna concern ɗina a kan mahaifiyar shi. Ba tare da na nuna ba ta ƙaunata ba, ina nuna jin daɗina a kan ciwonta ba. Muryar Yaya Abubakar ne ya ji yana cewa ban san ko kina free ba don ina son in tsaya in ɗauke ki don mu je tare. Ina school ne yaya, amma zan kira Anty Amarya ta faɗa wa uncle ɗina. Ok, za ki samu zuwa ko in wuce kawai? Ya faɗa cikin nuna ɗan ɓacin rai. Amsa na bashi da cewa zan tafi, sai na ji wani irin sassanyar ajiyar zuciya lokaci guda tare da cewa sai na shigo zan kira ki. Bayan kashe wayar ne na yi shiru sai kuma na ga Ban da enough time na tunane-tunane, don haka na kira Anty Amarya. Na shaidawa yadda muka yi da yayana. Murmushi na ji ta yi tare da cewa, "Minatu, akwai ki da shirme. Uncle ɗinki yanzu yana da iko a kanki ne da zai ce ba za ki bi mijinki ba? Balle gida za ku gurin mahaifiyar shi wacce ke fama da jiki. Ki yi sauri duk inda kike ki dawo gida ki shirya kafin ya iso." Sosai Anty Amarya ta min shirin gaggawa na ban mamaki. Dan ina kallon yadda ta yi ta min jiƙe-jiƙe da kuma 'yan sauran dabarun mata. Sai bayan 5 ya shigo garin Sokoto, inda na yi mishi kwatancen gidan uncle ɗinmu suka ƙaraso. Direba ne ke jan motar, shi kaɗai zaune a bayan motar. Masha Allah, kalmar da su Momi suka furta kenan. Yayin da yaya Abubakar ya same su a waje don tahowa rakiya. Nan take ya shaida musu cewa ai tana ganin shi ne mijin Minatu. A lokacin Anty Amarya ta fito daga cikin gida don ta yi min rakiya. Ƙafar shi wanda ya sa wasu baƙaƙen takalma sai wani irin walƙiya yake yi. Ya fara fitowa daga cikin motar a hankali, sannan ya fito da gangar jikin shi wanda ke sanye cikin wasu yadin silki mai laushi da sulɓi. Annurin shi duk ya cika gurin, ga zatin shi mai ɗaukar idon al'umma. Cikin wani irin tafiya na ƙasaita wanda ba wai da gangan yake yi ba, halitta ne. Kawai ya ƙaraso gurin su Momi.
Ya gaisa da su anty da Momi cikin mutunci da girmamawa, muka kama hanya zuwa gida garinmu Birnin Kebbi. Tun shiga ta mota inda yake zaune a baya cikin ɗan gyara zaman shi ba tare da ya kalli gurin da nake zaune ba. Na ji hannun yaya daidai saitin kunkuruna. Ya kamo ni zuwa jikin shi tare da sauke wani irin ajiyar zuciya. "Ya kike?" Ya ce min yayin da yake ƙoƙarin sunsunar wuya da hancin shi. Ganin akwai direba a gaban motar ya sa ni ɗan ƙara kama jikina kaɗan daga abin da yake min. Zancen Anty Amarya ne ya faɗo min a raina, cewar da ta yau sai na daure don zan yaba wa aya zaƙi gurin yayana. A hankali na ce wa yayan nawa, "Ya hanya, ya labarin jikin mama kuma?" Hannuna ya damƙe a cikin nashi tare da ɗan matsewa a hankali. Sai ya ɗan ja ajiyar zuciya a fili ya ce, "Alhamdulillah," cikin kaɗa kai. Kafin mu yi wata magana kuma wayar shi ce aka kira. A yadda nake tsammani daga gurin aikinsu ne wannan kiran saboda irin bayanan da na ji yana yi da mai shi. Dankali da su tumatir ɗin hanya da na gani ana sayarwa. Na saba dama idan zan tafi gida in tsaya in saya wa Malam Tsoho. Wanda shi a rayuwar shi bai da abin da ya fi mai cin dafaffen dankalin Hausa da ƙuli-ƙuli da kake. Ganin dankalin fari fat saman hanya ya sha wanki ya yi wani irin kyau, ga su manya-manya. Ban san lokacin da na ce wa yaya wanda ke waya har zuwa lokacin ba. Na ce mishi cikin murya mai kama da shagwaɓa, "Yaya, don Allah zan saya wa Malam dankali, please." Dakatar da wayar da yake yi a lokacin ya yi cikin ba da umarni yana cewa direba, "Stop there, please." Cikin wani irin jan birki direba ya taka birkin motar a gaban wani ɗan yanƙwamammen tsoho mai farin gemu. Duk rigar shi ta mutu saboda tsufa. Yaron ɗan tsohon na ganin mu suka taso suna cewa, "Dankalin mu yana da zaƙi da gari. Ga garɗin ci, na nawa za a kawo muku?" Ƙoƙarin buɗe zip ɗin jakata nake yi amma sai na ji Yaya Abubakar na cewa ɗan saurayin mai dankali, "Kawo wancan kwanonin duka gaba ɗaya." Sai da ya shaƙe bayan but da dankalin manya-manya masu kyau sannan muka wuce. Mun shiga garin lokaci dare ya soma, don haka muka wuce direct asibitin Sir Yahaya.
Inda mama take kwance a cikin jin jiki.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.